بسم الله نازا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. ‘Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manya-manyan malamai da mahukunta da manyan ƙasa domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi da rayuwa, domin mu kwaikwaye su, mu matasa mu koyi da su, mu bi ainihin sa hanyar da suka ainihin bi. A yau a cikin wannan shirin mun yi babban kamu tare da babban bakonmu Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro daga tarayyar Najeriya. Alhaji, muna maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji, yau a cikin shirin za mu fara ne daga 1963 daga garin Dawakin Tofa.
Na'am.
Alhaji, da aka faɗi wannan tarihin 1963, me kake tunawa?
To, alhamdulillah, zan iya tuna cewa shine shekarar da aka haife ni. Kuma alhamdulillah, a ƙaramar hukumar da na fito shine Dawakin Tofa, kamar yadda ka faɗa. Kuma ina ƙauyen Dawakin Tofa ne. Wato in ka ɗauki, an haife ni a bakin Watari zan ce. Watari shine wani ruwa ko kogi da ya taso daga Bagwai. Akwai dam ɗin Bagwai yanzu, to shi aka datse Watari. Ita kuma ta kawo har Jan Guza, ita ce ta zo ta faɗo kan wajen BUK. To wannan ruwan a nan kakanninmu suka zauna don su yi noma. Iyayenmu sun ba mu tarihi cewa kakanninsu, akwai wani kakansu wanda sunansa Umaru. Shi wato wani sarki a Kano ya taso shi daga Hausawa ta birnin Kano kusa Mandawari. Ya turo shi ce je ya noma. Wacce shekara an samu tsanani, saboda haka ya tattashi waɗansu daga cikin mutanensa suka watsu.
Manyan manoma kenan.
Kan manyan manoma a lokaci. So sai ya tafi, sai ya je samu wannan guri daidai inda bakin ruwa yake a bakin Watari. A nan ya kafa wannan unguwa ko gari. So ya haifi wani ɗa, shi kuma ana ce masa Abubakar. Shi Abubakar shine kusan shine ake ce masa mai Hausawa. Shi ya kafa unguwar da ake ce mata Hausawa. Ya haifi 'ya'ya guda bakwai. A cikinsu akwai kakan wanda ya haifi mahaifina. Ana ce masa Abdullahi. Shi kuma Abdullahi shine ya haifi Abdullahi, shi kuma mahaifina kenan. So asalin mu, mu ana ce mana Hausawa. Sunan unguwar mu unguwar Hausawa. Kuma mun samu asali daga inda na faɗa ma ɗin nan. To shine asali.
Ok, to Alhaji, duk wanda ya san ka ya san ka shahara, an faɗi sunanka an ce Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro. Me yasa ake ce maka Ɗan Yaro? Ba a ce
To wannan Ɗan Yaro gaskiya, iyar mahaifina ta samu sunan. Ita kuma saboda wataƙila in ce ƙaninta ne ya haife ni, to sai take gaya min Ɗan Yaro. Wannan shine ainihin sunan.
To masha Allah.
Insha Allah.
Alhaji, bayan an haife ka a wannan shekara a wannan gari da ka ambata, a wannan garin ka yi rayuwa kenan a nan ƙauyen Dawakin Tofa ko kuma a
Sunan garin, wato da wannan gurin kamar a wawwatse mutanen suke. Unguwa unguwa za ka gani, gida gida, irin manyan gidajen nan na. So daga wajen shekarar 1960 ko da 50 da wani abu ko da tara, an yi wani shiri haka wadda muka gani muka zo muka samu. Wato sai aka yi mana wani abu da ake cewa Santa. Har sunan garinmu yanzu ana ce mai Santa. So gari ne aka haɗo wa'annan da wa'annan, aka zo aka haɗa su, aka yi musu Gari, aka yi layout, aka fitar da komai, aka sa bishiyoyi, aka tsara gari mai kyau Aka yi masa safiyo da komai na wanda gwamnati ta yi, ta taro mutane, ta ba su filaye, ta tsaga filayen ta ba su.
Musu gari.
To wannan shine ainihin garin da ni a kusan a hannu aka ɗauko ni daga waccan Kufai inda muka taso daga bakin Watari, aka dawo da mu kan tudu, aka saukar da mu. Shi ake cewa yanzu 'Yan Shado, sunan ainihin garin kenan. Ana ce masa Santa 'Yan Shado. Sannan sunan ƙasar mu yanzu ita ce Yaratu. Sunan ainihin dagacin garinmu shine Yaratu. Sannan a zamanance sunan mazaɓan mu ita ce mazaɓan Marki a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa yanzu. Yes.
Na'am, masha Allah. To Alhaji, a wannan garin da aka haife ka, a nan kai, duk yawanci wanda aka haife ku irin wanda suke da shekaru irin naku, za ga cewa irin karatukan da suka fara, sun fara da karatu makarantar allo, allon baki da sauransu. Me kake iya tunawa irin wannan karatuka da aka yi wancan lokacin?
To alhamdulillah, bayan kamar shekara 6, lokacin da ya kamata a ce na fara karatu, sai mahaifina, dama a wani lokacin kafin ma ya haife ni yana zuwa birnin Kano. Saboda haka yana zuwa ya zo ya koma, yana da abu mu'amalolin da yake yi da mutanensa. To ƙarshe sai ya yanke shawarar cewa zai komo cikin gari gaba ɗaya. So ina cikin wanda mahaifina ta taso da ni. Wani lokacin ban fi shekara 6 ba, ya shigo da ni birnin Kano.
Na'am, na'am, na'am. Wace unguwa kenan a birnin Kano?
A lokacin mun fara zama a inda muka, akwai yarsa wannan da na gaya ma ɗin nan. Ita tana zaune a Makafin Dala. Saboda haka kullum a wancan lokaci ina tuna ba wanda na shaƙu da shi a cikin 'yan uwansa irin ta. In ta zo ni kuka nake kullum sai na taho birni. Sai an riƙe ni, sai mun taho a guje, sannan an riƙe ni, sannan a mai da ni da ƙarfi. Ina kuka ta ƙin rabuwa da ita.
Allah sarki.
To na taho mun shigo, bayan mun shigo gari sai na ce masa zan sha ruwa. Muna tafiya a ƙasa daga tashar Kuka aka taso muka taho a ƙasa. To sai bai yayi kamar bai ji ni abin da nake faɗa ba. Sai da muka zo daidai ƙofar gidanta, sai to shiga nan ka je ka nemi ruwa ka sha.
Allahu akbar.
To ina shiga kawai sai na ganta ana ce mata Jummai, sai na rungume ta, Jummai, ina ta murna.
Allahu akbar.
So to wannan shine ainihin inda muka fara zama.
Okay. To ka ci gaba zama wajen ta ne ko kuma
A ai a nan kuma dama ya riga ya shirya gidan da zai zauna. Saboda haka a cikin wannan unguwar nan muka zauna wajen shekara 2 ko 3. Daga nan Makafin Dala sai ya koma cikin Gwammaja. A nan Gwammaja a nan na rayu, dan kafin Makafin Dala dama an sani a makarantar allo. Wanda shi ita yar babanan ta Jummai, mijinta malamin Alƙur'ani ne.
Na'am, masha Allah.
Saboda haka makarantarsa na fara yin karatu.
Na'am, na'am.
To daga nan kuma sai muka koma cikin Gwammaja.
Alhaji, kafin mu je Gwammaja, shi wannan malam wani irin, wani abu kake tunawa ya faru tsakaninka da shi na ban dariya ko na ban tausayi ko na ban alhini ko kuma irin tasirantuwa ka samu da shi?
To za ka yi mamaki.
Na'am.
Wato shi baban nan nawa cikin 'yan uwansa na gaya ma guda bakwai gidansu, to akwai gidan wata yarsa. Ita kuma tana Yola cikin birni. Daga nan Makafin Dala wata rana mata sun shirya za su tafi. Daga nan wannan gidan nake gaya ma, shi sunansa Malam Bala. Shi ainihin mijin wannan yar babana. Sai ya tara mu sai ce, "Kai Ibrahim, kar ka tafi, ba za ka je ba." Ni kuma ina son zuwa gidan. A Yola ne. Ana ce mata Aramu. Ita yar babana ce. So na san gidan. Saboda haka da suka tafi, sai na shammace shi, sai na bi su. Wato abin da ba zan manta da shi ba shine da ya duba ya ga bai ganni ba. Ina zuwa wannan gidan a Yola, a ƙasa na tafi, muka shiga ta bakin kasuwa, ta ina muka je. Amma ina zuwa ƙofar gidan sai gashi. Ce wallahi sai ka koma, eh. To mutum ne mai tarbiyya, wannan zan iya tuna da shi gaskiya.
Eh. Sarki, masha Allah. Alhaji, daga nan an ka koma a Gwammaja.
Na'am.
So ya rayuwa ya kasance a Gwammaja?
To a Gwammaja, nan na ci gaba da karatu. Kuma na yi rayuwa haka da irin ta yarinta. Kuma mun yi zama haka na karatu, mun yi karatun Alƙur'ani. Amma mahaifina shi mai son karatun Alƙur'ani ne.
Okay, na'am, na'am.
Asali ma baya so ya sani har a lokacin, har a makarantar Islamiyya a lokacin bai yarda da ita ba. Shi Ƙur'ani kawai, makarantar Ƙur'ani, eh. Saboda haka akwai wansa, akwai ƙaninsa cikin wa'ancan dai 'yan dangin namu, akwai ƙaninsa. Ana ce da shi Malam Garba. Shi kuma yana tafiya irin gabas ɗin nan. Sai babana ya haɗa mun kaya sai ya ce mu tafi gabas. To a wannan lokaci ina iya tunawa.
Maiduguri kenan.
Maiduguri, amma mu inda muka zauna wato ƙasar Bauchi ne. Ana cewa ƙasar Gudure, in kana jin Gudure.
Na'am, na'am.
To Guddiri shine kafin daga sun Jama'are, su Itas, su Azare. Wannan duk Guddirawa ne. Kuma lokacin da yawa makarantar Ƙur'ani, in ka wuce, in baka je Maiduguri ba ko wannan guri ne na karatun Alƙur'ani.
Na'am. Zan kafin mu je jihar Bauchi.
Na'am.
A wannan rayuwa da kuke a Gwammaja, shin akwai wasu abokai da kuke rayuwa da su tun kuna ƙanana wanda har yanzu akwai alaƙa tsakanin?
Sosai, akwai su da yawa.
Kamar su wane kenan?
Akwai wanda yanzu ina tare da shi, abokina ne shi kuma taruwa muka yi, ana tare da shi Kabiru Abdulmumin, shi ma ubansa malamin Ƙur'ani ne. To amma mun rayu da yawa, muna su da yawa, amma wai in baka wanda yanzu haka ina tare da shi. Wato muna yara mun yi wa iyayenmu gwargwado biyayya. Shi yana ɗauko wake da shinkafa uwarsa take dafa masa. Da an tashi daga makarantar allo da rana sai ya tashi ya ɗauki wannan tallan sai mu tafi. Ni kuma mahaifiyata tana min kunun tsamiya. To a lokacin haka za mu tafi. To daga nan muka shirya alaƙa, muna da abota sosai sosai. So Har yanzu ana tare.
Kuma har yanzu ana tare?
Akwai su da yawa abokaina, su Garzali, su wasu abubuwa da sauransu da yawa suna nan, wasu suna da rai, wasu kuma sun rasu. Amma dai mun yi wasan ƙasa, mun yi wasa tare, muna iya shiga gidan ɗakunan duka iyayenmu. To wannan shi bayan rayuwa ta tafi mun ɗan ma kowa ya kama inda yake, daga baya sai muka sake haɗuwa muka karanta tarihi kuma muka zama taimakon juna yanzu.
To na'am Alhaji, gashi za ku je a jihar Bauchi. So Alhaji, a wannan tafiya da kuka yi da wannan malami naka, wani irin ƙalubale ne suka same ku a hanya, ko kuma tafiyan ta kasance lami lafiya ba matsaloli ko sauransu?
To alhamdulillah, lokacin dai ina iya tunawa cewar ana shiga mota a ƙofar Nasarawa, tashar ƙofar Nasarawa, inda aka yi university na yanzun nan. To da a lokacin tasha ce ta mota. Ya tafi Maiduguri, Azare. To lokacin yawancinsu akwai motoci da ake cewa shorodo. Shorodo nan akwai mai ɗaukar kaya, akwai mai ɗaukar mutane. An mata bodi na katako da seat ɗinta na katako. Shi nake iya tunawa. So wannan motar muka shiga. Wato za ka yi suna cewa Azare, Birnin Kudu, Sarakila, haka abin su bana manta wannan tun ina yaro. To wani lokacin inda muka tsaya shine akwai wani gari, wani kwana da ake cewa kwana Adamami. Nan ne station ɗinmu da muka fara tsaya daga inda muka shiga mota. To daga nan kuma sai muka sauka muka bi irin su DC na ɗin nan zuwa Jama'are. To nan ne kuma muka sauka daga mota. Daga Jama'are sai muka yi arewa.
Canja mota ne ko kuma an ci gaba tafiya ƙafa?
A daga nan an tafi a ƙafa kuma. A ƙafa. Daga nan Jama'are muka sauka a ƙafa wajen ƙarfe 11 ina tsammanin muka sauka na rana, na rana. Amma ba mu je inda za mu zauna. Wato ba mu je inda za mu zauna ba sai garin da za mu ke so mu zauna sai wajen magariba.
Tun 11 safe.
Tun 11 sama tafiya, kowa da kayansa a kayan ɗaurin irin adakan nan da banda da sauransu. Saboda a lokacin su malaman Ƙur'ani suna so su je su inda ba kowa. Kawai karatu ake.
Saboda yaro ya tsaya ya
Saboda ka tsaya kowa abin da ya kai shi karatu, kawai karatun za a yi. Babu wani abu za a yi. Idan ka ga ka tafi sai dai a ce a je inda kuke noma, wannan ne shi ake cewa mashekari. To zan kowa yana da gona da zai noma abin da zai ci ko zai guziri da shi. A'a, shi malamin ka Da shi da almajiransa gonarsu guda, shi gonar malam ita za a je a noma, ita za a samu abincin da za a ci.
Malami na.
Wataƙila ita za a samu abin da zai ɗan riƙe guziri saboda akwai lokacin da za a tafi rani kuma shi ma karatu ne.
Na'am, na'am, na'am. Alhaji, wannan magana da kai cewa kowane malami yana da gona da ɗaliban shi za su noma su samu abin da za su ci gaba ɗaya. A irin wannan gaba da kuma an ka ɗauki yanayin da muke ciki a wannan zamanin, wani irin kira za ka ma malamai, musamman malaman allo, irin koyi da ya kamata su yi da irin wayannan malamai na farko? Kafin mu ansa za mu je hutun rabin lokaci guda insha Allah. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.